A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan channel tamu ta Shaukar Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin duniyar electronic da Hausa. Muna littafi kashi na bakwai, mun yi magana kan transistor, a nau'in transistor BJT, bipolar junction transistor, NPN da PNP nashi da application nashi. Sannan kuma mun yi magana akan FET da kuma JFET da MOSFET da kuma special transistor duka. To yanzu a ƙarshe mun zo za mu yi magana ne akan how to check a transistor by multimeter, DMM ko kuma AVO, ma'ana yadda za ka gwada transistor da ma'aunin DMM. DMM, kar a manta, a darasinmu na baya mun faɗa inda muke magana akan mita. DMM ma'anansa digital multimeter, digital multimeter, multimeter irin na zamani mai ta'amuli da lambobi kenan, ko kuma avometer. Avometer shine mitan da yake ɗauke da abu uku kaɗai, yawanci kuma na da ne, analog ne. A ɗin ma'anansa amp, B kuma voltage, O kuma ohm. To yana auna amp da voltage da ohm, shi yasa ake ce mar avometer. To yanzu zamani ya ci gaba, a mitocinmu na yanzu bai tsaya avo ba, gaskiya yana ɗauke da abubuwa da yawa, musamman kamar yadda na faɗa kwanan nan ina neman tabarru'inku mu sai kayan aiki. Daga ciki akwai ɗan kuɗaɗen da na yi wannan, akwai mita da insha Allah za mu nuna wasu hasiya da wasu mitocin ba su da shi, wasu na da abubuwa da yawa na zamani wanda za ka tashi saya muna yi maka wato nasiya da ka mallaki irin wannan mitan kana so ka zama professional. Wanda kuma bai da daman da zai iya saya ko ya samu, dan ba ka samu a nan ba, zai iya tuntuɓa mu don mu kawo masa. Idan muka faɗa masa kuɗin da zai iya saya ko zai bayar in yayi masa. To mita na yanzu gaskiya suna da abubuwa da yawa, sannan kuma avometer yana da wahalan koya, digital multimeter kuma yana da sauƙi. To za mu yi magana dai akan ɓangare duka biyu. Na farko, dabarun tuna transistor PNP da NPN a ganin ido. Ma'ana kamar yadda lokacin da muke magana akan resistor mun kawo maka wasu dabaru wanda za ka iya fahimtar resistor ko kalansa, wanda muka ce ma akwai abin nan gashi nan daga brown ko kuma in ce maka daga black har zuwa gold da kuma me yake da suna silver, azurfa. Duka za ka yi amfani da wasu kalmomi kamar yadda muka ce BB Roy of Great Britain has very good wife who was gold necklace and silver, ko silver and gold, gold and silver necklace. To za ka iya tuna wannan, ka koma wajen resistor za ka gansu. Kamar yadda lokacin da muke magana akan Ohm's law muka yi maka bolting into an India restaurant, to zai tunatar da kai farko-farkon wasu kalmomi in ka riƙe a kai. Yanzu yadda kake gani nan tambari ne na PNP, nan kuma tambari ne na NPN. To PNP ta ya za ka gane? In a tambari ne ka duba za ka ga arrow. Arrow ka kalle sa yana nuna maka ina? Yana nuna maka ciki. Arrow yana nuna maka ciki, kuma yana ɓangaren emitter, yana nuna maka ciki. Muka ce sai ka tuna pointed in, pointed in, ma'ana arrow yana nuna ciki. P na farko point, N kuma shine in, P na biyu kuma permanently, kamar yadda gaba za mu gani. Nan kuma ta yadda za ka tuna da tambarin NPN sai ka ce not pointed in, not pointed in. N na farko not, P kuma pointed, N na ƙarshe in. To kaga NPN da kuma NPN, PNP da NPN, pointed in permanently da kuma not pointing in permanently. Sai muka ce da zaran ka tuna waɗannan ko waɗannan jumloli guda biyu za ka gane nau'in transistor, kamar yadda kake gani a nan ma, point in permanently, never point in ko kuma not point in ko never point in. Duka in ka tuna za ka fahimci wannan NPN ne, never point in. Nan kuma PNP ne, point in permanently.
Wato kullum arrow nan shine ake ma magana, yana kallon ciki a PNP, arrow nan yana kallon waje a NPN transistor. Muna magana kan bipolar, kar ka manta. Nan ma dai gashi nan. Sai muka ce gwada transistor da multimeter ma'aunin diode ko continuity. A cikin multimeter, an baka manta ba, darasin mun nuna ma akwai ma'aunin diode, akwai ma'auni kuma na continuity wanda yake nuna kamar waya ya haɗu ko kuma a ce ma'aunin buza. To da farko za a cire transistor a jikin kayan wuta. Dole yanzu ka auna transistor sai ka cire shi a allon kayan wuta. In dama yana waje shi kenan, ba waje bane sai ka cire shi, ko kuma akalla ka daga kafa biyu ka bar ɗaya, ko ka daga kafa ɗaya inda ba wasu abubuwa da suke jone da shi, sannan za ka auna. In ka cire da kayan wuta, sannan sai a seta mita akan ma'aunin diode, sai ka murɗa mitan ka je kan ma'aunin diode. Sannan sai a ɗaura kafan mita akan kafafun transistor kamar haka. Na farko za ka yi 1 to 2, kafa dama guda uku ne, ɗaya zuwa biyu, sai 1 to 3, ɗaya zuwa uku, sai 2 to 1 ko 2 to 3 ko 2 to 1 ko 2 to 3, kamar yadda za ka gani a ƙasa. Gashi nan kana gani. Misali wannan kafa ɗaya, biyu, uku. Na farko in ka rike, ta ya za ka rike ma transistor? Kullum ka rike transistor wajen namban, wajen rubutun yana kallon fuskanka. Kafafuwan sai ka rike shi da yatsunka, fuskan namban yana kallon fuskanka. To haka ake rike shi. Idan namban yana kallon fuskanka, ka rike kafan ta ƙasa, kafafuwan za ka rike ta ƙasa, kan yana sama, nambobin suna kallon fuskanka. To gefen hagu shine number 1, tsakiya shine 2, gefen dama kafa na uku kenan. Idan NPN ne, sai ka ce negative, positive, negative, emitter, base, collector, emitter, collector, base, emitter kenan. Hagu shine collector, tsakiya shine base, na dama kuma shine emitter. To bayan mun seta, kun ga mitan mu akan ma'aunin diode, sai muka daura jan kafa akan collector, baki kuma a number 2 akan base. Sai ya nuna mana open loop, ma'ana ohm din ya yi yawa, ba zai yi ba, ba zai auna komai ba. Open loop, ba zai auna ba. Sai a B kuma fa, sai muka sa jan waya din akan collector, sai kuma bakin waya muka sa emitter. Nan ma har ya sake nuna open loop, ba zai nuna komai. Me yasa ba zai nuna ba? Shi transistor a cikinsa akwai diode. Yanzu kamar diode muke aunawa. Diode dama mun faɗa ma positive nasa da negative nasa, gefe ɗaya yana reading, gefe ɗaya baya reading. To yanzu tun da wannan transistor NPN ne, N ɗin ma'anansa mai negative. To kaga sai akan negative sai muka ɗaura jan waya, kuma jan shi ne positive. Akan positive sai muka ɗaura baki, kuma baki shine negative. Kaga ba zai yi ba kenan, ba zai auna ba. A nan kuma ba negative, positive, negative. To a negative sai muka sa positive, sai muka tsallake. A positive ma muka sa negative, kaga ba zai reading ba, saboda transistor nan NPN transistor ne. To haka zo number 2, kun ga sai ya nuna 0.733, 0.733 VDC, ma'ana voltage na DC. To wannan me yake nuna? Yayi reading kenan. Dama shi diode kullum muka ce maka lokacin da muke magana akan diode, diode din inda na an sinadarin silicon, a silicon ne, zai dauki abin nan nasa shi an sa 0.7 kafin ya cire ma wuta. Dole sai ya ci 0.7, saboda shi menene? Active ne, active component ne, sai ya ci 0.7. Idan kuma na germanium ne, sai ya ci 0.3. To a nan yanzu menene? Silicon ne a jiki. Don haka da muka ɗaura a daidai NPN, ma'ana negative, positive, negative, sai muka ɗaura kafan mita negative, positive, sai ya mana reading saboda NPN ne. Sai ya ɗauki a 0.733 a jikin batir ɗin multimeter. To ya nuna mana yana aiki kenan. Sai muka zo nan wajen, kaga shi ma negative, positive, negative, tsakiya dai positive ne, da ƙarshe negative ne. Da muka sake aunawa, sai ya sake nuna mana 0.738 DC. To shi ma ya ɗauki wannan voltage ɗin a jikin menene? A jikin batir na multimeter. Wannan shi yake nuna mana wannan transistor yana da kyau. A nan ya ƙi reading, a nan ya reading, to transistor yana da kyau. To kuma ta ya za mu gane? Kafan tsakiya koyaushe shine base, to amma kafan gefe-gefe shine collector. Collector kullum voltage ɗin collector shine yafi karanci akan voltage ɗin emitter. Kaga wannan yadda yake nuna 3.733, nan fa 0.728. To sai muka zo au na ƙasa, sai muka sa maka Negative, positive, negative din, sai muka sa negative a nan, ba mu sa positive a nan ba. Muka sake cewa negative din, muka washi ja, kaga ya ke reading. Nan kuma gashi nan negative, positive, negative, a tsakiyar sai muka sa negative, ya kamata a sa positive, muka sa negative. Nan kuma sai muka sa positive, ya kamata a sa negative, sai ya ke reading. To wannan transistor yana nuna mana in ka auna shi a haka yana da kyau kenan. Ya yi reading a na tsakiya, wayannan biyu duka bai reading ba, yana da kyau transistor, kuma NPN transistor ne. A nan ka samu abu biyu: ka fahimci cewa transistor nan NPN ne, negative positive negative ne, kuma sannan ka fahimci transistor yana aiki. Duka ka koya a cikin aiki ɗaya. Sannan sai muka ce ga sakamakon da aka samu a wannan awu na saman kamar haka: 2 to 1 da 2 to 3. A awun 2 to 1 an samu 0.33 VDC voltage kenan. A awun 2 to 3 kuma an samu 0.728 VDC. To a wannan awun za mu gane collector da base da emitter. Kaga an gane ina ne base, ina ne collector, ina ne emitter, kamar yadda na faɗa, saboda negative positive negative ne NPN. To kafa na biyu shine base, wannan sananne ne. Kafa na biyu na tsakiya kenan shine base na transistor a BC55 transistor. Kar namban nan ya ruɗe, a nan namban an samu matsala. Shine dama amfanin ko da mun tura ma PDF din, ka bibiye mu, mun samu irin wannan kuskuren ko na wani abu ko tuntuɓen harshe za a yi bayani. Ka ga nan wajen 557 transistor ne. To in ka shiga data shi ta faɗa ma NPN ne ko PNP ne. Kar namban da aka sa a can ɗin ya rikitar da kai. Kafa na biyu shine ta abin nan na base na transistor na BC55 transistor. In ka je nema ko a wajen masu sayar da kayan wuta, an kace BC55 transistor, shikenan sai a ɗauki wannan baka, kuma ka san NPN ne. To muna da transistor kuma BC557, shi kuma PNP ne ba NPN ba, transistor ne, kafan tsakiya shine base. To amma a kafan tsakiya shi ba base ba ne. A transistor na abin nan da yake da suna PNP, kafa yana bambanta. A transistor na NPN kafafuwan daban ne da transistor na PNP. A transistor na PNPN, kamar yadda muka faɗa ma, transistor na NPN kafan tsakiya shine base, kafan tsakiya shine base, kafan tsakiya shine base. Sannan a transistor na abin nan PNP ma kafan tsakiya shine base, amma a wani lokaci yana canzuwa. Akwai lokacin da yake canzuwa. Shine abin da nake so ka gane, ka riƙe. Wataran karka ce kafafuwan duk ɗaya ne, kamar lokacin da ka zo za ka sa abin nan, za ka sa wani transistor, za ka ga kafan a canje ne. To ba in baka tsaya ka lura ba kafan a canje ne ba, za ka je ka sa shi ko ba zai aiki ba ko ya ƙone. To dole ka lura kafan a canje, watan kafa yana canzuwa, za a kawo nan ya koma nan, za a kawo nan ya koma nan. Amma nan fa duka kafan tsakiya shine menene? Kafan tsakiya shine base. Sai muka ce a wannan awun za mu fahimci cewa kafa na farko shine emitter, kafa na biyu kuma base, sannan kafa na uku collector. BC557 ne, PNP transistor ne kuma shi BC557 din shi PNP ne, ka riƙe a kai. Saboda sakamakon gwaji 2 to 1 equal to 0.733 VDC and 2 to 3 kuma equal to 0.328 VDC, i.e. 2 to 3 la more than 2 to 3. Ma'ana a awun na sama biyu zuwa uku ya fi biyu zuwa ɗaya ya fi biyu zuwa uku, kamar yadda na faɗa ma a nan. Amma dai duk menene yake nuna ma? Transistor yana da kyau, reading ɗin transistor yana da kyau, bai lalace ba, kuma ya nuna ma NPN ne. To wannan kaga collector base emitter, kaga PNP, collector base emitter, kaga NPN. Amma kamar yadda na faɗa ma, wata ana canzawa.
Abu na gaba, check transistor in digital multimeter with transistor or HFE or beta mode. Yadda za ka auna transistor yanzu ba da avometer ko multimeter haka ba, multimeter amma a mode. Menene mode? Inda za ka dinga selecting abu, a ce buzzer mode, continuity mode, on mode. To akwai HFE mode ko kuma beta mode a jikin abin nan. Mun nuna muku, in ka koma darasinmu na multimeter za ka gani. To wannan HFE din, insha Allah zan sake, muka zo a practical zan sake nuna. HFE ɗin nan also known as beta, kuma shine aka fi sani da suna beta, ko kace HFE ko beta. DC gain stand for hybrid parameter forward current gain common emitter, shine ma'anar HFE. Hybrid parameter forward current gain, hybrid parameter forward current gain common emitter. Hybrid parameter, H nan hybrid kenan, parameter, F ɗin kuma forward current gain, E ɗin kuma a common emitter. Hybrid parameter forward current gain emitter, a common emitter. To use to measure. To wannan HFE mai amfanin sa a jikin transistor, a jikin multimeter? Used to measure the HFE of a transistor. Ana amfani da shi ne don a auna HFE na transistor, which can be found by the following formula, wanda za ka iya samun san kai amfani da wannan formula: HFE equal beta DC equal to IC over IB. Idan ka ɗauki current ɗin IC ka raba shi akan IB, shi zai baka HFE, kuma shine beta ɗin, kuma shine current gain ɗin. Duka ka riga ka samu ga wanda sun iya calculation, wato musamman wanda yake karatu a polytechnic. An fi damuwa da ba a shiga zurfi sosai ta wajen wayannan calculation, amma ana taba. Amma university shine ake yawan bayani akan wayannan, kamar yadda su ɗin ma da yadda ake faɗa sai an yi nisa. Yana ga su part 4 ko 5 ne ma tukuna ake taɓa irin wannan. It also can be used to check a transistor and its pin terminal as shown in figure 1. Kuma ana amfani da shi wannan ramin na jikin multimeter domin a gane kafafuwa na transistor, kamar yadda kake gani. In ka ga FIG ɗin nan, ka a ce figure 1 ko picture 1. A figure 1, to check a transistor in HFE mode, there are 8 pin slot in the multimeter. A jikin multimeter akwai slot, wasu ramuka guda takwas, wanda yake nuna maka da shi ake auna HFE. By PNP and NPN, akwai PNP, akwai NPN, as well as emitter, collector, base. Ka gani, emitter, collector, base. Simply put the three pin of transistor, ka saka kafafuwa uku na transistor, in the multimeter, a jikin multimeter slot din, one by one in different slot. Ka sa ɗaya bayan ɗaya akan ramuka mabambanta, wato za ka sa E emitter kenan a ramin E, collector a ramin C, base a ramin B, ko kuma collector C a ramin collector, a ramin C, base a ramin B, E a ramin emitter a ramin E. Rotary knob should on HFE mode. Sai ka yi selecting, ma'ana ka juya wannan abin nan na mita da ake juya ka kai sa HFE mode. If they display reading, idan ka ga fuskan multimeter ya yi reading, it would be the HFE reading of transistor. To wannan shine HFE reading na transistor, wato shine current gain din. In our example, a wannan misalin namu, we use BC 548 transistor, wanda muka fi sani da shi muke yawancin practical namu, which shows the beta value of 368, wanda zai nuna ma beta value na 366. Collector, base, emitter position. The current position on the CBE slot are the exact terminal of transistor. Wato C da B da E da zaka saka, ramin da zaka saka shine asali ramin da ake buƙata ka sa wannan transistor, i.e. collector, base and emitter, and transistor is in good position. To wannan transistor ka sa shi haka, ka samu wajensa daidai. Otherwise, in ba fa haka ba, replace with new one. To zaka canza wannan transistor. Idan ka sa kafafuwan nan haka normal, sai ya nuna ma wannan reading din, to transistor yana da kyau, wannan kuma gain nashi. Idan ka sa haka bai nuna reading ɗin nan ba, to transistor Ya mutu ko ya samu matsala, don haka ka canza transistor. To ga da wannan multimeter mafi araha a kasuwa, wanda yanzu abubuwa sun ninninka, sun yi tsada, shi ma ana sayar da shi wajen 3,000. Da multimeter ne 1,000, kowa zai saya ya ta wasan shi da shi. To amma yanzu ma 3,000, wani waje ma za su ce ma 3,500 ko 4,000 wannan multimeter. To kaga a jikinsa akwai wannan ramin, amma namu da muke amfani da shi zaka ga an kawo sa kusan kamar kwarkwar ko kwarkwar ba ko ba kwarkwar ba. Wayannan ramin kawai shi zaka duba, emitter, base, collector, an ka saka sai nuna ma reading. Ma'ana ka gane abu biyu, pin na transistor da kuma menene, ka gane yana yi ko baya yi. Idan baya yi, sai ka canza. Abu na gaba, key difference between NPN and PNP. To menene bambanci na asali tsakanin NPN transistor da PNP? Na farko, wannan gefen gashi NPN, wannan kuma PNP. It is made of combination of two N layers and one P layer. An hada shi ne, an yi combination ne na N layer guda biyu da kuma P layer guda ɗaya. Menene layer? Kamar yadda ina ga a lokacin diode ne ko mun nuna maka layer, abin da yake tsakanin marfin da yake tsakanin nan da nan. It is wannan ɓangaren fa, it is made up of two P layer and one N layer. Shi kuma an hada shi da P din ne guda biyu, N guda ɗaya. Nan kuma fa N ne guda biyu, P guda ɗaya. To nan fa, it is formed by sandwich P layer between N layer. An yi sandwich, an yi amfani da sandwich a tsakanin P da N layer. Me sandwich? Kamar a biredi, yayin ka je inda ake sayar da kayan makulashe, zaka je ana cewa sandwich. Biredi ne za a yanka tsakiyan, kuma sai a sa wasu abubuwa, ko kwai ko tumatir ko wani abu, sai a sake hada shi, ko a sa wani dafaffen kwai, menene, wasu abubuwa masu daɗi, sai a ninka shi. To kana ci, biredi ne, a tsakanin akwai wani abu, sai a ce sandwich. To haka shi ma an haɗa N layer guda, P layer guda biyu, sai aka yi sandwich nashi da N layer, sai a kira sa NPN. Nan kuma fa P layer guda biyu, sai a yi sandwich nasa da N layer, sai ya zama menene? NPNP. Nan fa, emitter and collector is connected with N region. Emitter yana haɗe da N region, collector ma yana haɗe da N region, domin N ɗin shi ne a tsakiya. Nan fa, emitter and collector is connected with P region. Nan emitter da collector suna jone ne da P region, saboda P ne a tsakiya. A NPN, a PNP, wato a emitter yana jone da P region, sannan collector ma yana jone da P region. Nan fa, the base terminal is connected with P region. Base ɗin yana haɗe da P region. Nan fa, the base terminal is connected with N region. Base na shi yana haɗe da N region. The majority charge carrier are electron. Lokacin da muke magana akan diode, akwai electron, akwai hole. Akwai majority charge carrier a electron. To majority charge carrier na wannan ɗin electron ne. Nan fa, majority charge carrier a hole. Nan kuma hole ne, wayannan ramuka, nan electron, nan hole. The minority charge carrier a hole. Nan kuma minority charge carrier ne hole, nan kuma minority charge carrier ne electron. A nan fa, it start conducting once electron enter the base region. Duk lokacin da base region din ya ji electron sun shiga, sai conducting, sai ya fara aiki. Nan fa, it start conduction once the hole enter the base region. Shi kuma hole ne in ya shiga zai fara aiki, nan kuma electron. It switches on by applying a positive base voltage. Idan base din aka bashi wuta na positive voltage, to zai fara aiki. Nan fa, it switch on by applying a low base voltage. Voltage ne a base din amma dan kaɗan, low voltage. Nan kuma positive voltage. Nan it switches off by applying a low base voltage. Idan ana so a kashe shi, in ka sa mar low voltage a base din, sai ya mutu. Nan fa, it is switched off by applying a positive base voltage. In ka sa mar positive koma ya ne, zai mutu. Nan fa, the current flows from collector toward emitter. Current din yana tashi ne daga collector sai ya gangara emitter. Nan fa, current flows, current yana wuce from emitter to collector, daga emitter zuwa collector. Nan fa, the base current goes into the base through the emitter. Current din base din yana zuwa ne ya wuce collector. A base current din yana wucewa ya je base through the emitter, ta hanyar emitter zai samu hanya Ya sake zuwa base. Nan fa the base current, current ɗin base ɗin goes, yana tafiya ne from the emitter into base, daga emitter zuwa base. Nan in the NPN symbol, the emitter arrow is pointing outward. Wannan arrow da muka faɗa a jikin tambarinsu, symbol nashin, yana kallon waje a NPN. A nan fa, in the PNP symbol, the emitter arrow is pointing inward, yana kallon ciki. Nan fa outward, yana kallon waje. It has a small switching time, yana da small switching time, lokacin switching ɗin, lokacin kunnawan ɗan kaɗan ne. Thus having a high switching speed, don haka yake da sauri ta wajen yin aiki. It has a high switching time, yana da switching time nasa ɗin yana da yawa, sai ya daɗe tukun zai aiki, zai kunna ko ya kashe. Thus having a low switching speed, don haka aikinsa ɗin ya zama low. To, a taƙaice wannan shine abin da ya shafi auna NPN da PNP transistor ta wajen gane kafansu da kuma suna aiki ko ba sa yi, da kuma HFE nasu. A darasi na gaba za mu ɗauki how to test JFET, yadda za ka auna JFET. Kar a manta, mai karatu, tabarru'i da muka faɗa da za mu sai kayan aiki. Kar a manta namban mu, in Allah ya hore ma, da za ka yi amfani da shi ka sa mana gwargwadon abin da Allah ya hore, 0107082 300, Diamond Bank ko kuma Diamond Access a Idris Abubakar Muhammad, ko kuma namban mu na Opay wanda dai da shi muke yin group namu na WhatsApp wanda muke tura maka littattafai a ciki, 802779545 a Opay, Idris Abubakar Muhammad. Kar ka yi abin nan, ka taimaka mana da tabarru'inka domin mu samu mu mallaki wannan kayan aikin. Da ban taɓa yin haka ba, ina saya da kuɗi na, amma yanzu kowa ya san irin yanayin tafiyan da kuma ina so kafin nan dan gama wayannan littattafan in ga na mallaki wayannan kayan aikin. Wasu ma sun ƙone, ina son ƙara saya. Kamar yadda na faɗa, a kun san oscilloscope namu ya ƙone, sannan kuma mita na ya sake ƙonewa, clamp meter na. Don haka yanzu ina buƙatan mita mai kyau, clamp meter mai kyau guda ɗaya, da kuma multimeter mai kyau wanda zan nuna muku wannan abin, da kuma oscilloscope da kuma power function generator. Don haka kar a gaji da yin tabarruyin Allah ya hore. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalam.